Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya ci bashi, babi na uku. Kiciniyar yafa mayafina nake tare da taimakon Momi na sauka kan gadon, amma sai tangaɗi nake. Sakwaf nake ji jikina don babu komai a cikina. Ganin haka ya sa Anta Aida ta riƙe ni har inda motar shi na shiga. Za ta shigo motar kenan sai ya Arhan ya ce, "Aida, ina ga ba sai kin je ba, ki bar ta kawai mu je." Daga nan ya shiga motar muka wuce. Su Momi wucewa suka yi sashen ta har da Nanna don su jira dawowar su Arham. Aida abinci ta zuba ta ci saboda yunwar da ke a zalzalarta. Alƙasim ya shiga unguwar GRA, kasancewar gidan su Zaitun baya ɓace a unguwar, shi yasa bai tsaya ko ina ba sai ƙofar estate ɗin. Mai daidaita ya sallama, sannan ya yi tsaye yana dubin iya ƙofar katafaren estate ɗin kaɗai abin kallo ne. Tsoron yadda zai tunkari ƙofar yayi don bai san ta inda zai fara ba, ko ba a faɗa ba ya san tabbas shiga irin wannan katafaren gida mai kama da gari sai an sha wuya, amma da rashin tayi akan bar arha. Tawakkali yayi nasara. Hannun shi na rawa ya fara buga inda ƙaramar ƙofa take. Daga gefen wurin taga mai farin ƙofar gilashi ya je an zuge. Wani mutum ya gani sanye da kaya irin na masu gadin gidajen manyan mutane ya leƙo inda yake isa da ladabi suka gaisa. Mutumin ya ce, "Ya aka yi, saurayi?" Tattaro nutsuwar shi yayi don ya san ba a garaje a irin gidan, domin ai ma mutum dukan kawo wuƙa ko tuhumar ɓarawo baya wuya. Bari yanzu da garkuwa da mutane ya zama ruwan dare, shi yasa ya tsaya ɗan nazari nan wata dabara ta zo mishi. Muryar shi na rawa ya ce, "Daman yallaɓai, inda Zaitun na zo, ni telanta ne kuma ta kawo mini ɗinki, to sai na manta bata bani style ba. To na kira wayarta tun ɗazu ban samu ba. Gashi mun yi da ita gobe ne ranar da za ta zo amsa. Shine na ce bari in zo sai na karɓi style ɗin." Jin mutumin ya yi na wani lokaci sannan ya ce, "Gaskiya Hajiya Zaitun ba ta ciki, yanzu suka fita ita da yayanta." "To idan ba damuwa ko zan iya zama in jira ta ta dawo?" Alƙasim ya tambaya. Agogon hannun shi mutumin ya duba sannan ya ce, "Ka gani yanzu na gama duty na samari, lokacin soja ne yanzu, da zarar ya zo zai amshi aikin shi, ni wucewa zan yi. Amma idan zaka iya jiran su to, amma ka koma daga can farkon layi ka zauna, zaka iya hango su daga can motar da suka fita da ita. Farar jeep ce mai gilashi baƙi, amma gaskiya da haɗari zaman ka a nan, don doka ce kuma soja ba zai ma bari ba. Idan ban tashi ba da zan yi ma alfarma ɗaya in sun dawo in faɗa maka." "Ko yanzu ma na gode yallaɓai," in ji Alƙasim. Zuwan soja wurin ya sanya Alƙasim cikin ruɗu ya sha jinin jikin shi, don daga ganin ƙirar soja har fuskar shi babu annuri ko sauƙi ko kaɗan. Shi ma sanye yake da kaya irin na wancan mutumin. Bayan Alƙasim ya gaida soja, sallama ya yi da su ya wuce zuwa zaman jiran ɓullowar su Zaitun. Tun tasowar mu har muka kawo asibitin babu wani motsin kirki da na samu na yi. A tsorace nake saboda kamar an ƙara canja yaya wani gudu yake shararawa. Maganar shi ta katse mini tunani na inda ya ce, "Fito mu je." Ƙoƙarin fita daga motar na yi amma abu ya gagare ni. Ƙafata na ji ta yi wani irin nauyi kamar an aza mini ƙarfin guduma a kanta. "Ke bana son iskanci, ki fito na ce," ya ce a fusace. Bugun zuciyata ya ƙaru, ƙoƙarin aro duk wata jarumta da ke cikin sassan jikina na yi don in zabura in tashi amma na kasa. Hawaye suka silalo min masu ɗumi. Muryata a dishashe na ce, "Ya bana iya ɗaga ƙafata." Tsaki yayi tare da jimƙe hannunsa ya yarfar. Sukutum na ji ya rungumo ni kamar wata jaririya. Bai dire ni ko ina ba sai saman faffaɗan ƙirjinsa. Ƙafar shi ya sa ya rufe murfin motar. Daga lokacin da ya Arham ya sunkumo ni na ji wani sauyi. Rufe idona na yi luf yayin da na ƙara buɗe ƙofofin hancina don su ci gaba da shaƙo min daddaɗan ƙamshin jikin shi da na turaren shi, wanda a yanzu su ne mafi soyuwa a gare ni. Har wani ƙara kwantawa na yi ina sansano ƙamshin mai daɗi. Jin ya dare ni saman kujera da iya ƙarfin shi ya sa na buɗe idona da na rufe. Sai sannan na fahimci wai ashe har mun kawo ofis ɗin likita. Rashin jin daɗi da sukuni ya ziyarci ruhina saboda ban so ya Arham ya ajiye ni ba. Ban gaji da shaƙar ƙamshinsa ba. Hannuna da likita ya ce in kawo ya sa na ɓata rai ina narnar da ido tare da maƙale fartuna don har na gaji da tsikarata da ake da allurori. "Ki yi haƙuri, ai ba zafi," likitan ya ce yana murmushi. Inda yaya yake tsaye na duba, ganin ya yi mini wani ƙaddararren kallo ya sa na yi saurin miƙa hannuna. Tsikil aka caka min allura har ɗaya har da ‘yar ƙarata. Na rintse idona don har cikin raina na ji ta. Fita likita yayi nan yaya ya mara masa baya. Ni dai sai yatsuna nake dubi.
Ɗaya bayan ɗaya duk an bi mini su an coke da allura. Tsoro na ɗaya kar dai allurori za a yi mini. Wani kuka ya zo mini don har na hango ana allurorin. Hakan ya sa na haɗa kai da gwiwa ina darzar kuka. Bayan mintoci da ba za su wuce 20 ba sai ga likita ya dawo ya ce, "Hajiya, yana waje yana jiran ki. Allah ya sauka, sai ki dage da shan magani, da sannu za ki samu lafiya." Kamar in tambaye shi me ke damuna, amma kuma sai na tsinci kalmar "To likita, na gode" ta fito daga bakina. A hankali na furta "Allah ya taimake ni", sannan na tashi ina jan ƙafata da ta fara ɗan sakewa. Na fita daga ofis ɗin. Ban gan shi waje ba, shi yasa na yi tunanin ya fita. A hankali nake tafiya har na isa inda muke ajiye mota. Turo baki ne na ce, "Mugun mutum shine ya bar ni don kar ya ɗauko ni." Dan tsaki na yi tare da dalla mishi harara a fakaice. Ina zuwa shiga motar su na yi ina ta kumburi saboda na gaji da ɗebe-ɗeben jinin. Wani irin gudu na ji yayi ya shararawa kamar za mu tashi sama. Kusan sai da muka zaga asibiti biyu bayan wacce muka fito. Ko ina sai an yi mini gwaji. Yanzu kan abin ya fara damuna. Gashi duk takardun sakamakon suna aljihunsa. Bari in karanta in ga wani irin mugun ciwo ne gare ni wanda duk asibitoci suka kasa shawo matsalar. Hanyar gida ya ɗauka, ni kuma tsoro da fargaba ya sa ni kuka. Ko cikanki bai ce mini ba, ni kuma na karaya da cutata. Kuka kawai ke mini maganin zugi da raɗaɗin da nake ji a jikina da kuma hannayena. Sai mammatse yatsuna da suke mini ciwo. Ta madubin motar na hango fuskata da ta yi jajir ta yi samtum kamar ba ni ba. Daidai farkon layin gidanmu na hango shi, ajiyar zuciya na ban san na saki ba. Murmushi ba tare da goge hawaye na ce, "Allah sarki Alƙasim ɗina." Kallon da ya Arham ya yi mini da sauri ya sa na razana na rufe bakina da ya subul da baka. Inda na duba a lokacin da nake magana ya duba sosai. Matashin saurayi ne tsaye, har ya wuce sai ya ga ana masa hannu, shi sa ya dawo baya tare da sauke gilashin motar na gefe na inda Alƙasim yake tsaye. Da ladabi ya gaida ya Arham, amsawa ya ce, "Lafiya?" A ɗan daburce ya ce, "Lafiya lau, daman na zo inda Zaitun." Alƙasim ya nuna ni. Hannu na aza aka na yi wani tsumu-tsumu sai zaro ido nake. "To ga ta nan," in ji ya Arham ba tare da ya dube ni ba. Gyaran murya ya ce, "Zaitun, dama akan ɗinkin da kika kawo ne, kin manta baki ba da style ba. Na yi ta kiran ki ta waya baki ɗauka ba. Shi yasa na ce bari in zo don in nutsar da ruhin da ya damu da jin lafiyar hasken idaniyar shi kuma madubin bayanin style ɗin da za a yi miki."
Bakin Anas. Kaga baka san me Bilal ya aikata mini ba. Duba ka ga abin da ya rubuta. Takardar Anas ya duba ya ce, "Na gani."
Da fatan lafiya ce ta haifar da rashin ɗaukar wayata. Bare a yi mini bayanin rashin turo saƙon hoto da ban haƙuri. Kin san ba zan samu kwanciyar hankalin yin ɗinkin ba matuƙar ban ji daga gare ki ba.
Ban yadda da na wannan shashashan ba. Wallahi kai ne shashasha da baka san duniya da rayuwa sun sauya ba.
Ka yi haƙuri Alƙasim, wayar ba ta hannuna kuma bana jin daɗi shi yasa yanzu ma daga asibiti muke, amma ka san yadda nake son ɗinkin, ba zan taɓa sake da rashin waiwayen shi ba.
Idan aiki a ƙarƙashin ku zai saka ka ci mutunci na, daga yau na ajiye, in ji Dr. Bilal a fusace. Dan Allah ku yi haƙuri kar a yi haka mana. Anas ya ce yana riƙo hannun Dr.
Da na samu sauƙi zuwa jibi style zai zo gare ka.
Bilal da ke ƙoƙarin wucewa ranshi a ɓace.
Kar ka damu, ka yi haƙuri.
Anas, kar ka ɓata min rai, ka bar shi ya tafi mana, sai me gari da yawa
Murmushin gefen baki ya Arham yayi ya dube mu tsaf sannan ya ce, "Kun gama?" Da ido na yi ma Alƙasim inkiya.
In ji Arham Da yana jin da yanayin ko in kula. Dr. Bilal bai koma yi ta kansu ba, ya yi tafiyar shi don Arham ya kai shi ƙololuwa.
Da ido na yi wa Alƙasim inkiya, rusunawa ya ce, "Na gode yaya."
Sai murza wuyan shi da ya riƙe masa yana mishi zafi.
To zai sun sai na ji ki.
Arham saboda tsabar ɓacin rai duk wata jijiya ta jikin shi ta hirɗa sun firfito, kanshi ya ɗau zafi, bakin shi yake cikawa da iska yana fuskarwa.
Ban ce komai ba illa hannu da na ɗaga mishi ina murmushi har yaya wuce shi ma Alƙasim ya fara tafiya. Muna shiga gidan ya fita a fusace daga mota. Ni kuma jiki ba ƙwari na fito na bi bayan shi.
Abubuwa yake tunani babu adadi.
Muna shiga falon ya Arham ya juyo a fusace ya wanke ni da wani mahaukacin mari wanda ya yi sanadin gigicewa ta take falon ya koma gajimare har ina jin hajijiya ta ɗauke ni.
Ya kasa zama sai yawo yake a ƙofar lab ɗin. Anas ko da ya je ɗiban jinin ya samu Momi da suna na fira tare da jimami. Ita kuma Zaitun tana bacci. Allurar da ya tsikara mini a farce ya sa na ɗan zabura tare da ɓata fuska.
Dadi yana fitowa daga wurin taron wayar shi ya buɗe. Saƙo ya kashe ta akan yau saboda ya kashe ta akan yawan kiran da yake samu.
Jinin ya ɗan matsa a ƙaramar roba ya wuce. Sama sama nake jiyo muryar Nana saboda baccin ya yi mini nauyi.
Abin da ya ci karo da shi ne ya firgita shi, wato saƙon Momi.
Gyara kwanciyata na yi ba tare da na buɗe idona ba.
Kiran layin ta yi kusan sau uku amma bata ɗaga ba.
Na ci gaba da jiyo su. Baccin yana ɗan sata na.
Hakan ya ankarar da shi babu lafiya, da sauri ya kira wayar Ashraf, sai dai wayar shi bata zuwa.
Anas na zuwa Arham ya bi bayan shi suka shiga lab ɗin domin a yi komai a gaban shi.
Wayar Arham ya kira, ita ma bata shiga amma ba a ɗauka ba.
Ya zurfafa sosai a duniyar tunani.
Dafe goshi ya yi, agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi ya duba.
Ruhin shi na ga abin begen shi.
Ƙarfe biyu da rabi da saura ya bar wurin zuwa inda direba ke jiran shi domin ya yanke shawarar Katsina zai wuce yanzu.
Ba abin da kunnen shi ke son ji illa sautin zazzaƙan muryarta mai kama da sassanyar busar sarewa.
Alƙasim duk wata walwala ya same ta, daɗi kamar ya kashe shi, har wani sukuni yake ji ganin ta da yayi ya sa ya ji daɗi da sanyi wanda fuskar shi ta bayyana a zahiri.
Haka idon shi sun azabtu da su tozali da ita. Ta yaya bugun zuciyar shi zai daidaita? Bai ban sai a wani hali take ba. Don tabbas lafiya ba za ta haifar da rashin ɗaukar wayar shi a wurinta ba.
Daga wani ɓangaren kuma tausayin masoyiyar shi yake.
Ƙarar da wayar shi ta yi ita ta ankarar da shi.
Tafiya yake yana yi wa Zaitun addu'o'in samun lafiya.
Tashi ya yi a zabure har hannun shi na ɓari.
Bai jima ba ya isa unguwarsu.
Ya ɗauko wayar. Sunan Kabiru Shago ya bayyana kan wayar.
Masallaci ya nufa domin sauke sallar azahar da aka yi masa yana hanya.
Tsaki Alƙasim ya tare da haɗe girar shi ta sama da ƙasa don ba haka ya so ba.
Da aka yi yana hanya.
Sannan ya amsa kiran.
Zaitun ajiyar zuciya da ta
Kabiru ya ce, "Hello, in kira ka?"
Hajijiyar da ta ɗauke ni bata sauke ni ko ina ba sai ga ɗan ƙaramin teburin da ke tsakiyar falon.
Ka ɗauka kuma ba za ka yi magana ba. Jin shiru ya biyo bayan maganar shi yasa ya ce Alƙasim, Kabiru wai ya aka yi ne?
Ban yi aune ba sai ji na yi na bugu da shi.
Ya ce yana ɓata fuska kamar Kabirun na gaban shi.
Nan take jini ya ɓalle a goshina da bakina. Da wata irin kasalalliyar murya na ƙwalla lara ƙara.
Alƙasim, ni fa ba hayaniya nake so ba. Daman Siddi ne ya zo karɓar ɗinkin shi.
Marin da Momi ta watsa ma ya Arham ya sa na haɗiye kukan da nake.
Ganin baka fito shago ba shine ya roƙe ni in kira ka.
Kamo ni ta yi ita ma ita da maman Arisha suna ƙoƙarin goge mini jinin da ke zuba.
Gashi nan yana jiran ka. Daga nan Kabiru ya kashe wayar shi. Alƙasim tsaki yayi tare da dafe kanshi.
Nana ta ce yau na ga rashin imani.
Wayar Kabiru ya kira har sau uku bai ɗauka ba.
Yanzu mai gida zuciyarka ta kai ka aikata kisan kai?
Shi yasa ya tura masa saƙo don Allah ya baiwa Siddi haƙuri.
Yo ashe da ba mu falon nan wallahi kashe Zaitun za ka yi.
Zuwa jibi ya dawo ya karɓi ɗinkin don yau baya jin daɗi. Yana ajiye waya riga ya zuba doguwar rigar jallabiya ruwan hanta hula fara irin ta ɓanni kasha hadisi ya sa.
Nanna ki bar shi ya zo ga ta nan ai. Sai ya ƙarasa gawar da ba tashi ba. Arham ashe ko yau ban maka kashedi akan 'yata ba. Me yasa wannan zafin ran naka a kullum kanta yake ƙarewa fiye da kowa?
Sannan ya ɗauki wayar shi da tasbaha. Fitowa ya tare da rufe ƙofar ɗakin shi.
Idan har kana jin kanka wani namiji sai ka ce ka shiga wajen dambe a can zaka samu daidai kai ba inda ƙaramar yarinya ba.
Takalma ya sa a ƙafafun shi da sanda yake tafiya don baya son Umma ta gan shi. Har ya kai ƙofa zai fita sai ya jiyo sautin muryarta tana faɗin Auta Lele ka gaida mini da Zaitun ɗin wato har kan naka ya yi sauƙi ko?
In ji Momi a fusace. Arham baka kyauta ba. Ta yaya yarinya ba lafiya ka zo ka yi mata wannan marin? To duba ka gani bakinta hanci da goshi duk sun fashe komai yayi zafi maganinsa Allah.
Sosa kanshi yayi cike da kunya ya ce Umma daman don na san zaki hana ni fita shine yasa nake sanda.
Amma shi ciwon na daban ne?
Shi yasa na so in shalle ba tare da kin sani ba.
Sannan ana son a tausaya wa mara lafiya in ji maman Arisha.
Auta kenan. Amma kana bani mamaki.
Maman Arisha wannan mara lafiya ba ta da tausayi saboda son zuciyarta ne ya haifar mata da duk abin da ke a zazzalar rayuwarta.
Kai yanzu a ganin ka zaka iya yi mini wayo? Ni ce na haife ka fa. Ai duk wani motsin ka ina sane da shi.
Arham ya yi maganar da ƙarfi har falon na amsawa sai kuma ya shiru yana gunjin kuka.
Kawai ina ɗaga maka ƙafa ne. Don haka nake son in ja maka kunne da ka yi taka tsantsan da soyayya ba taka bace auta.
Yanzu kan hankalina ya ƙara tashi. Ƙasa na silalo daga kan kujera da rarrafe na isa inda ya Arham duk da zuciyata na bugawa saboda tsoron shi amma da dakewa na yi na ce ya Arham don girman Allah ka faɗa mini ƙaddarar ta far mini ka sanar da ni wacce cuta nake ɗauke da ita.
Wato 'yan kuɗin ɗinkin da kake samu wanda mun yi da kai za a tara su ka koma karatu ka ɗaura kan difloman nan su ne za ka tasa wata a ranka da za ta cinye su tatas. Dariyar shi ya tsayar da maganar Umma ta rufe ƙugu da baki tana kallon shi.
Zan yarda da ƙaddara a yadda ta zo mini.
Umma kenan ni har kin bani dariya. Ai idan kuɗi ne sai dai Zaitun ta bani don ina da tabbas ko kuɗi na bata ba za ta taɓa kallon su ba bare ta amsa.
Haka zan ci gaba da rayuwa da cutar kowace iri ce. Ki min shiru munafuka kin cuce mu kin ɓata mana suna. Babu wani kalma da zaki faɗa in ƙara yarda da ke Zaitun.
Umma ai gwanata daban ce a cikin mata.
Wallahi na tsane ki.
Sam Zaitun ba lashe muni bace.
Daga yau ni ba yayanki ba ne kuma kar ki ƙara danganta kanki da ni domin ni ba jininki ba ne da duk kowa ma da ke cikin Rumsham.
Idan kuma zancen kuɗi ake to gidansu can ne rumbun kuɗi. Don Allah Zaitun ke so na?
Wannan kashedi ne na ƙarshe.
Umma ba don komai ba. To ai shi kenan yanzu dai inda take za ka je ba shagon ba kenan.
Arham kana da hankali? Me kake nufi da kalamanka? Momi ta ce cikin tashin hankali.
Haka nake tunani Umma saboda jikina yana bani ba lafiya ba.
Gaban Momi ya isa ya durƙushe kan gwiwoyinsa yana rusa kuka.
Dan na yi ta ƙoƙarin kiranta a waya amma bata ɗauka ba.
Sannan ya fidda duk takardun result ɗin Zaitun ya bata.
Ina son in je ta gefen unguwarsu ko zan samo wani ƙarin haske dangane da lafiyar Zaitun ko wani hankali na zai kwanta.
Ya ce haƙiƙa na san duk wata uwa ta gari kamar ke Momi mai mutunci da sanin haƙƙin 'ya'ya da duk uwa mai ƙaunar 'yarta.
To Allah ya sa dai lafiya.
Haƙiƙa za ta yi baƙin ciki da ganin wannan sakamakon.
Ka gaida ta sai ka dawo in ji Umma ta ɗauki buta ta nufi hanyar bayi.
Amma Momi haƙuri zaki. Daga haka ya goge ƙwallonsa ya haye sama ya rufe kanshi a ɗaki. Momi duk ilahirin jikinta rawa yake.
Da amin Alƙasim ya bi Umma sannan ya fita daga gidan nasu.
Takardun ta fara dubawa zuciyarta na bugawa.
Sai saƙe-saƙe yake yana kwancewa yadda ma zai shiga Rumsham Estate mai matuƙar wahalar shiga.
Ganin ta kasa fahimtar komai da ke rubuce jikin takardar ya sa ta ce Aida zo duba mini
Gashi ya san Zaitun ba kasafai suke fita ba.
ban gane komai ba na kasa fahimta.
Daman suna samun haɗuwa da ita ne idan ta yi ƙarya za ta je gidan su ƙawarta ko kuma in ta zo kawo masa ɗinki ko karɓa ta nan ne suke shan soyayyarsu.
Domin idan har ganina gaskiya ne to tabbas sharri aka yi ma Zaitun. Jin Momi ta ambaci sunana ya sa na yi ƙarfin halin tasowa inda ita Aida ke tsaye wacce ta ƙame ƙam.
Anas yana gama test ɗin shi kanshi ya firgita da ganin sakamakon duk da yana da tabbaci akan ƙwarewar abokin aikin shi wato Dr.
Idonta ƙuru kan takardar shi ya sa na amsa daga hannunta na fara dubawa. Sakamakon huɗu mabambanta asibitoci na rinƙa kallo abin mamaki duk sakamakonsu iri ɗaya ne.
Bilal amma fargabar shi ɗaya yadda zai ba Arham result ɗin mai zai je ya dawo idan ya gani.
Hawaye nake ina son in yi magana amma bakina rawa yake.
Kada inda shanuwar gaba ta sha ruwa ta baya ma ta tsaya sha.
Jikina karkarwa yake tamkar mai rawar sanyi.
Don haƙiƙanin gaskiya ya tsorata da yanayin na Arham.
Wai menene da ba za a fito fili a yi mana bayani ba?
Dakiya ta zo mishi wani ƙwarin gwiwa ya ji.
Ai duk cuta tana da magani in corona ta kama Zaitun ku yi wa girman Allah ku faɗa mana ba koke-koke za ku yi ba.
Don dama ƙa'idar aikinsu ce sai da haƙuri da kai zuciya nesa da jajircewa. Wannan ya sa ya isa inda Arham ke zaune yana fuskantar shi.
Ƙoƙari kare kanmu da damuwa da ita za mu yi. Amma ke uwarsu ki zauna dirshan kina kuka su kuma kamar sanduna shi wancan kuturu ya shige ɗakin shi.
Don sarai komai akan idon shi aka aiwatar. Miƙa mishi takardar ya ce mai gida ga sakamakon ɗin.
Ai gamsasshen bayani za ku yi ba kuka ba in ji Nanna.
Da sauri Arham ya amsa hannunsa har ɓari yake. Manyan idon shi ya sauke akan takardar.
Aida ki faɗa mini me ke damun Zaitun?
Wani sarawa kan shi da ƙarfi ya ce Allah ya Allah bai ko ƙara bi ta kan Anas ba ya bar wurin da sauri.
Maman Arisha ta tambaya. Takardun ta duƙunƙune a hannuna saboda bana ƙaunar wani mahaluki ya ƙara ɗaura idon shi a kansu.
Ajiyar zuciya Anas ya sauke yana yi wa Allah godiya da bai ƙaddaro masa ƙaddarar jinya ba.
Jiri da matsanancin ciwon kai da ma abubuwa
Zama yana nazari akan sakamakon Zaitun don ya yi mamaki kuma ya ji takaici tare da Allah wadai kan lamarin ciwon nata.
abubuwa babu daɗi nake ji nake gani a idona da duk gangar jikina. Wannan lokacin ya kasance mafi munin lokaci a tarihin rayuwata.
Nanna da su Momi suna ɗan taɓa fira kaɗan.
Da ana tsallake ƙaddara da na so wanga shafin ƙaddarar tawa kar doso ni saboda na gwammace wa mutuwa akan rayuwata a yau domin tamkar tashin alƙiyamar rayuwata ne.
Sai Aida da ke danna wayarta kamar an jefo shi haka ya shigo ɗakin. A lokacin idon shi ya rufe ruf baya ganin kowa sai Zaitun inda take kwance tana bacci. Ya tunkara har su Nanna da ke mishi magana baya jin su. Da zafin nama ya tashe ta zaune.
To masu sauraro za mu dakata a nan sai.